Bata bayyana ko ɗan asalin wace ƙasa ne jami'in da Mali ta kama ba. To sai dai kwanan watan da ta bayyana ya zo daidai da lokacin da aka kama wani jami'in tsaron da ke aiki a ofishin jakadancin Faransa a Bamako. Jagorar diflomasiyyar Tarayyar Turai Kaja Kallas ta cikin wata sanarwa ta caccaki kama jami'in, tana mai cewa ya saɓa wa yarjejeniyar Vienna akan hulɗar diflomasiyya. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Gwamnatin sojin Gini ta sanar da ranar 28 ga watan Disamba a matsayin ranar zaɓen shugaban ƙasar, kamar yadda yake kunshe a wani umarnin jagoran mulkin sojin da aka karanta a kafar talabijin ƙasar. Wannan na zuwa ne kwana guda bayan da kotun ƙolin ƙasar ta amince da tare da jaddada sakamakon ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a mai cike da cece-kuce da aka kaɗa a ƙasar, wanda ya share fagen zaɓen shugaban ƙasa. Ma'aikatar aikin gona ta Sudan ta yi hasashen cewa za a yi ambaliyar ruwa a yankunan gabar kogunan White Nile, Khartoum da kuma jihohin kogin ko kuma gabar jihohin kogin Nilu. A watannin Agusta da Satumba na kowace shekara Sudan tana fuskantar ambaliya wadda ke lakume ɗimbin rayuka, gidaje da gonaki, duba da yadda magudanan ruwa suka lalace sakamakon yaƙin da ake a ƙasar. Ma'aikatar ta buƙaci waɗanda ke zaune kusa da yankunan da ta zayyano da su kasance a faɗake tun daga Asabar zuwa ranar Litinin mai zuwa, watan gobe kenan. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Iran ta yi tir da maido da takunkuman kariyar tattalin arziki na Majalisar Ɗinkin Duniya a kanta. Tana mai bayyana matakin a matsayin abin da bai dace ba, inda ta yi kira ga ƙasashen duniya da kada su aiwatar da su. Wata sanarwa daga ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Iran wadda ta bayyana haka ta ce babu adalci a wannan matakin, wanda ta ce ya saba ka'ida. Lugudan wuta da Rasha ta yi cikin dare akan birnin Kiev na Ukraine ya yi sanadin mutuwar akalla mutane huɗu, ciki har da wata yarinya 'yar shekaru 12, kamar yadda mahukuntan ƙasar suka bayyana a safiyar wannan Lahadin. Inda ta ce lamarin ya jikkata mutane tara. Rahotanni sun ce wasu mazauna birnin Kiev sun arce zuwa tashoshin jiragen ƙasa na can cikin ƙarƙashin ƙasa domin su tsira da rayuwarsu a yayin da Rasha ke ci gaba da hare-haren. Ƙungiyar tsaro ta NATO ta ce za ta inganta tsaronta da makaman tsaron sararin samaniya da sauran manyan makamai a yankin tekun Baltic a matsayin martani ga jirage marasa matuka da aka hango kusa da inda aka girke makamai ta filin tashi da saukar jiragen sama a Denmark. A ranar Litinin da ta gabata sai da aka rufe filin jiragen sama na birnin Copenhagen na wasu sa'o'i biyo bayan hango wasu jirage marasa matuka da ke shawagi a sararinsa. Bayan haka ma an rufe ƙarin wasu ƙananan filayen jiragen sama na fararen hula da soji, duk a cikin matakan kariya da ake ɗauka.
Gaskiya kiɗan ƙwarya, ko da kiɗan ƙwarya kiɗa ne wanda kowa ya san kiɗa ne mai muhimmancin gaske, saboda a dama sai gidan sarauta ake yin sa. Mafi akasarin kiɗan ƙwarya sai 'ya'yan sarauta. To amma yanzu kin gani saboda ya riga ya zamanto cewar kai ya daɗa wayewa, to kowa da kowa ma yana iya ɗaukar kiɗan ƙwarya, amma mu dai namu na gidan sarki ne, saboda haka mu sarki muke waƙa, mu makaɗan sarauta ne, mu ne makaɗan gidan sarki da sauran hakimai da sauransu. Yau duk ni ce nake yi musu waƙa, saboda haka.
Kamar ina da ina aka fi gayyata?
Ana gayyatar mu ko ina, amma gidan sarauta, misali gidan sarauta, su duk abin da za a yi su a harkar gidan sarauta sai fa an haɗa da kiɗan ƙwarya. Su haka ne gadon su. Kuma duk yadda za a sa a lalle ana misali ko namiji ko mace in za a yi mar aure dole sai fa an haɗa da wannan kiɗan ƙwarya, gadon su ne wannan. To na tashi na gani tun farko haka ake yi, tun kama na zo duniya ake yi, har na zo na tara kuma ni ma na ɗora a kai.
Kamar yanzu sai ake ganin DJ ya fi tasiri kamar akan kaɗe-kaɗen ku, shin kina ganin me ya jawo haka?
Wallahi harka ce dai da ta zamanto yanzu kin san 'ya'yan yanzu kaɗe-kaɗen nan na turawa ya riga ya shiga ransu kawai shine. Amma duk da haka a yanzu ma wala akwai zaki ga wasu 'yan matan sun fi son kiɗan ƙwarya da yawa. In muka je wani gidan wata amarya ma ji zaki ta ce ni ba na son DJ, kawai ni kiɗan ƙwarya nake so. To kuma.
Wani gidan ma in muka je sai mai gidan ice shi fa ba za a yi ma DJ ba, kawai shi ƙwarya yake so, kiɗan mata, wanda zaki ga mata sun taru, harka ce ta mata, mata ne za su yi, ba wani magana harkar maza. Shine dalilin da isa kin ga da ba a damu da a haɗa maza da mata a guri ɗaya ba, kin ga ba kyau. Amma a yanzu saboda duniya ta riga ta zama sai a hankali, shine dalili. Amma ko a yanzu wallahi akwai masu son kiɗan ƙwarya inda ba su so ba za mu yi musu kiɗan DJ a gidansu ba, sai ƙwaryan nan.
Idan aka ce a dawo shi kansa wannan tsari na kiɗan ƙwarya kawai ake yi, wane ci gaba kike ganin al'adunmu na gargajiya za su samu?
Wallahi zai ci gaba sosai, saboda ko a yanzu kin ga gidan sarauta abin da zai baki sha'awa, ko me za a kaɗa, ko me 'ya'yansu za su ɗauko, tunda kin ga abu ya zama zamani suna ɗaukowa. To ko me za su kaɗa, su fa iyayen nan manyan nan fa ba su yadda ba, su fa sai an kaɗa musu ƙwaryan nan. Kuma wallahi duk girman yarinya, duk darajar ta, duk ilimin ta, dole sai an kata gaban mu, sai an kaɗa mata wannan ƙwaryan na ƙa'ida ne, sai an kaɗa mata ita, saboda sun san muhimmancin sa. Saboda su a gurin su muhimmancin sa yafi kowane irin kiɗa, kin san fa da yadda take. To kuma haka kazalika gidan sauran hakimai, ko a gobe da safe za a yi musu, in za a yi musu kaɗe-kaɗen duniya dole sai an haɗa da wannan ƙwaryar tamu.
Wani fata ne da ke a ƙarshe?
Wato fata na a zamto cewa a ce 'ya'yanmu su san darajar kiɗan ƙwaryan nan, saboda ita ƙwarya wato gargajiya ce. Mu fa 'ya'yanmu 'ya'ya ne na gargajiya, 'ya'yan Hausa Fulani na gargajiya, wa'anda muke fatan cewa su san darajar kiɗan ƙwarya akan wannan kiɗan na zamani na DJ. Eh, ba mu ce kar a yi ba, tunda zamani ne ya kawo, amma su san darajar wannan ƙwarya, saboda da ita za mu je mu nuna ko a wace ƙasa muka je. Muka je muka nuna al'adunmu, ita ba muke nuna a ƙwaryan nan. Saboda haka muna son 'ya'yanmu na yanzu su san darajar kiɗan ƙwarya, saboda ita ce gargajiyanmu da muka tashi muka gani.
To har yanzu dai matsalolin da kaɗe-kaɗen gargajiya ke cin karo da su ba sa wuce waƙe-waƙe na zamani da ke ɗaukar hankalin mutane, musamman matasa, fiye da na gargajiya irin su kiɗan ƙwarya. To sai dai ƙwararru da ke bincike kan tsarin kaɗe-kaɗen gargajiya irin su Dr. Kamilu Ɗahiru Gwammaja na Jami'ar Bayero da ke Kano na ganin cewa tasirin kiɗan ƙwarya ba zai misaltu ba.
A taƙaice, kiɗan ƙwarya kiɗa ne na gargajiya wanda mata suke yi ta amfani da ƙatuwar kwatanniya a sa ƙwarya a ciki, kuma amansa yana tashi ne ta doka waɗannan ƙorai ɗin waɗanda aka sa su a cikin ruwa da hannayensu. To idan aka buga ita ƙwaryar da aka sa a cikin ƙatuwar kwatanniya, sai amo ya dinga tashi. Akan samu waɗanda suke kiɗan ƙwarya ta amfani da wasu ƙananan itatuwa waɗanda za su zama kamar gula kenan da wadda ake amfani da ita wajen kiɗan kalangu. Sai su dinga kaɗa waɗannan ƙorai ɗin. Wasu suna ba da amo na bugun da aka yi da hannu, wasu suna ba da amo na bugun da aka yi da waɗannan ƙananan itatuwa ɗin waɗanda sukan zama kamar gula. Sannan da zamani ya ɗan fara tafiya, an samu abubuwa da suke iya ɗaukar ruwa kamar ƙatuwar fanteka wadda a ciki akan zuba ruwan, sai a sa ƙorai a ciki, sai kuma a ci gaba da kaɗawa, aman yakan tashi.
Abu na gaba, wace rawa kiɗan ƙwarya ya bayar wajen haɓaka al'ada ta fannin kaɗe-kaɗen da suka shafi al'ada?
Shaka kiɗan ƙwarya ya taka rawa sosai wajen raya al'adun Hausawa, ta inda za a ga amo yana tashi ba a jona kayan sauti ba, ba a zona wani abu ba, kuma idan aka samu sauyin waƙa to za ka ji sauyin kiɗan ya tashi. Shi yasa kiɗan wani ana doka ƙwaryan ne da hannu, wani ƙwaryar da abin kiɗa ɗan itace haka da zai daki ƙwaryar. Kuma koya sautin waƙa ya tashi ko aka bar wata waƙa aka shiga wani sabon turken na wata waƙar, za ka ga sautin aman kiɗan ya canja. Wannan ne yake sawa ana iya samun kiɗan amada da sauye-sauyen kiɗa, kiɗan ƙwarya da sauye-sauyen kiɗa, ke wato aman ya tashi, wannan waƙar kiɗanta daban, wannan kiɗanta daban, wannan kiɗanta daban. Har ma wasu sukan saurari kiɗan ƙwaryan ne ma ta jin daɗin aman kiɗan, ba ma na kalaman da ake furta ba. Kuma waɗanda suka riƙe shi a da, sai Uwaliya Mai Amada, su Barman Coki, kowa ya ga shaharar da suka yi, kowa ya ga yadda aman kiɗan ya tafi da waƙoƙin. Zai yi kyau yanzu a sami mata waɗanda za su ɗau salon wannan amfani da kiɗan ƙwarya a waƙoƙin bege, a waƙoƙin faɗakarwa, a waƙoƙin baka na zamani.
Ana zargin kamar yadda kiɗan ƙwarya wani lokacin suke jefa kalamai wanda bai dace ba na batsa da sauransu dai, shine rashin tasirin da ya har ta kai ga a jami'u ba a Nazari ko a kammama su kamar yadda aka yi wa waƙoƙin marigayi Dr. Mamman Shata?
Kiɗan ƙwarya na da akan yi nazarinsu kuma suna waƙoƙi masu fa'ida da nagarta da faɗakarwa da wayar da kai da bunƙasa